Hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu? Amma kun tabbatar kuna jin in aka wajabta muku yaƙin aka ce ku je ku yi ba da ku ki ba? Qalu suka ce wa malana alla nuqatila fi sabilillah. Me ke gare mu? Ma'ana me zai hana mu mu yi yaƙi a tafarkin Allah? Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. Bayan an yaƙe mu an fidda mu daga cikin gidajenmu da 'ya'yanmu. Falamma kutiba alaihimul qital. Allah ya ce lokacin da aka wajabta musu yaƙin tawallau duk sai suka juya baya illa kalilan minhum sai yan kaɗan daga cikin su. Wallahu alimun bizzalimin. Allah masani ne game da azzalumai. Kun san me ya hana su zuwa yaƙin? Wa qala lahum nabiyuhum, annabinsu sai ya ce musu inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. Allah ya nada muku taluta a matsayin shine jagora. Kalu sai suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ta yaya ɗaluta zai mulke mu? Kun ji ta ko? Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, mu ne muka fi cancantan mulki akan ɗaluta. Walam yu'ta sa'atan min al-mal, bai da kuɗi. Kala sai ya ce musu inna Allah astafahu alaikum, Allah ne ya zaɓe shi a kansu. Su fa da suka zo roƙon cewa suka yi ka naɗa mana kwamanda. Alam tara ilal mala'i min bani isra'ila min ba'di Musa id qalu li nabiyyin lakum, suka ce ma annabinsu ib'as lana malikan, naɗa mana kwamanda. Kaga fa ko shine ya zaɓa bisa raɗin kansa bai kamata su warware ba. Sai da kuma ya musu togaciya in an naɗa da ku je, suka ce za su je. Sai ya roki Allah ya ce Allah naɗa musu da kanka. Allah sai ya naɗa. Kuma ba fa suna kokonton shi ba annabi ba ne, sun yarda shi annabi ne. Amma yanzu inda aka samu matsalan an naɗa musu wadda suke mai kallon kaskantacce. Jama'a kuna fahimta? Wannan ciwo ne. Daga ran da kake kallon wani a walakance, daga ran da kake kallon wani a walakance, to duk ran da Allah ya mishi wata falala yana da wahala bai zama sanadiyar kai halakarka. Haka kawai zaka ga fonotin kana ta zaginsa a majalisai wajen zama. Wani ma bai taɓa haɗuwa da kai ba, wani bai taɓa magana da kai ba. Amma saboda wannan gilli da jin haushinsa da hasadarsa, kai duk inda ka zauna sai ka yi magana a kansa. Ƙalu suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ta yaya mulki zai kasance gare shi a kanmu? Ɗaluta ya zama shine mai zai mulke mu? Walam yu'ta sa'atan min almal, wadda bayi da dukiya. Kala ya ce inna Allah astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Allah dai shi ya zaɓe shi a kanku kuma ya yalwace shi wajen ilimi da ƙarfin jiki. Kai ƙarshe mutanen nan sai da suka kaima har Allah sai da ya turo aya na wannan akwatinsu da aka tafi da shi a wancan farmaki da aka musu, wadda akwai sauran kayan Annabi Musa da annabi Harun a ciki, don a tabbatar musu ɗaluta Allah ne ya zaɓe shi. Ƙarshe dai haka suka miƙa wuya ba don suna so ba. To ana tafiya sai ɗaluta ya ce musu akwai wani kwari ko wani rafi ko wani kogi da za mu tsallake. Inna Allaha mubtaliikum bi naharin faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yut'amhu fa innahu minni. Duk wanda bai sha ruwan ba yana tare da ni, wanda ya tsaya ya sha da yawa bai tare da ni, wanda kuma zai sha to kar ya wuce kamfata ɗaya. Da suka je bakin ruwan kawai sai suka zauna suka sha yadda suke so. Me yasa? Saboda wadda ba su so ya ba su umarni. Amma ni jama'a kuna fahimta? Su aka yi kiman sagir duk lokacin da wai kaga wani wai yana kallon wani walakantacce, wani duk wadda kaga ya fito a wata kabila Allah ne ya kaddara ya fito a wannan kabila. Ba wadda aka bashi takarda ya zaɓi wani yare ne shi. Ba wadda ya cika takarda ya zama a family kaza. Zamansa a kabila kaza ba ta waya ba ne a kansa. Zamansa ɗan gari kaza ko ɗan ƙasa kaza ba ta waya ba ne. In ya lalace, lalacewarsa wani abu ne daban, amma ba zamansa wannan ƙabilan ne yasa ya zama kaskantacce ba. Sannan kai kanka wajen mu'amala da mutane ka dinga lura da wadda yake karrama ka a idonsa da wadda yake walakanta. Akwai wadda duk mu'amalan da kake da shi da wannan kaskancin yake kallon ka. To me zaka nema a gunsa?
Me za ka nema abinsa? A aƙidarsa, a idonsa yana kallon kai ƙasƙantacce ne, kai walakantacce ne, kai baka cancanci komai a rayuwa ba banda ƙasƙanci. Kuma haka yake mu'amala da kai, haka yake mu'amala da kai. Yahudu fa ba wai ba su san da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Kun fahimta? Wannan ciwon kawai saboda ba a cikinsu yake ba suka ga yaushe kuma yanzu za su bi Larabawa. Iya matsalar kenan. Su kansu fa Larabawan da suka kafirce ma Allah, suka ƙibin Allah, ba fa suna inkarin nagartar ko cancantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. A'a, kawai me yasa ba a zaɓa a cikinsu ba, iya maganar kenan. Amma don Allah kuna fahimta? Wa qalu laula nuzzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Allah sai ce ahum yaksimuna rahmatar rabbik.
أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Allah gwani. Wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin. Wa qalu suka ce laula nuzzila hadha alquran, me yasa ba a sassaukar da wannan alqur'anin ba ala rajulin min alqaryatayn azim, ai ala rajulin azimin min alqaryatayn, ga wani babban mutum a cikin waɗannan birane guda biyu, ga Makka ga Ta'if. A Makka ga su Abu Jahl, a Ta'if ga su Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, ga su wani ga su wani. Yo inda a aiko annabi a Larabawa kuma a ce Muhammadu za a aiko, maraya, ya kamata ga manyan mutane ga 'ya'yansu. Wallahi abin da ya hana su Abu Jahalin su bi manzan Allah ke, su an ba da matsayin mawadda su a idonsu ba kowa ba ne. Amma jama'a kuna fahimta? Allah sai ya ce musu ahum yaksimuna rahmatar rabbi. Allah ce to rahamar tawa ma su ne za su raba ta? Su ne za su raba ta? Ahum yaksimuna rahmatar rabbi. Allah ce su da su raba kasa rahamar Ubangijinka. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Allah ce rayuwarsu da hanyar abincinsu, Allah ce mu muka kasa musu. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin, muka daga darajar sashi akan sashi. Don baka son mutum sai mi shi Allah in zai mishi abin da zai mishi, zai kalli kana son sa ne ko baka son sa? Eh, shi yasa wani daga cikin magabata yake cewa duk cututtukan zuciya ba wacce ta ma ma'abucinta adalci irin hasada. Yace domin hasada ita ce sai ta gasa mai yinta kafin ta gasa wadda ake mishi. Haka ne, haka ne. Eh, wata zani inda za ta ga wata ta canza, zani za ta ga wata ta canza, za ta ce to ko a ina ta samu? Haka ne ko ba haka ba? Me ya mata zafi ne, ya mata zafi. Wani da zai ga wani da anguwansu da mota ko ce to waye ya bashi? To in ma aljanu ne suka bashi, ina ruwanka? Jama'a mun fahimta? To ita ce, ita ce. Eh, kar ka yadda. Kuma yana daga cikin abin da ya durkusar da al'ummarmu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa la yazalu nasu bi khairin ma lam yatahasad. Annabi ya ce mutane ba za su gushe cikin alkhairin Allah ba matuƙar ba su ma junan su hasada. Duk wanda ya taso a anguwanku kuka lura mutum ne da yake da nasibi, ku haɗu ku yi gayya ku tura shi. Yaro ne da yake da basira, yana da basira da ganewa, ku haɗu ku yi kwamiti ku tara mai kuɗi ku ɗauki nauyin sai je karatu. Haka ake yi. Duk wanda kuka ga alamar ci gaba tattare da shi, ku haɗa ƙarfi da ƙarfe ku taimake shi. Annabi ya ce ba za ku gushe ba cikin alkhairi matuƙar ba ku hasada. Kaga mafhumul mukalafa kenan, in dai da hasada ba za ku ci gaba ba. To kai talaucin da wahalan so kake kaga kowa a ciki. Duk wanda ya dan fita sai ya bata mare. Eh Ustaz. Eh.
Wannan masifar kai baka so wani ya a ɗan rage mai hanya. In wani ya fita kuma ku yi addu'a wani ma ya biya sulale. Amma kawai duk wanda ya fita sai ka fara jin zafi. Sai ka fara jin zafi. Jama'a mun fahimta? Mata fa 'yan mata har hasadan aure suke yi. Idan wata ƙawarsu za ta yi aure, haka ne ko? Suka ga alaman auren da ɗan dama-dama. Haka sai a fara zuwa ana faɗin munanan maganganu. To haka kike so ku yi ta zama dukanku? Idan wannan shekaran 20-30 sun tafi, baɗi ma waɗansu su tafi, har ke ma na ke zo ki tafi, amma ku yi ta zaman ai ba riba a ciki. Haka ne. Eh, haka ne. Eh? To abin da ya ja ma Iblis kenan. Jama'a, abin da ya hana waɗannan kafiran Makka bin manzon Allah sallallahu alaihi hasada. Ai kun ji dai mutanen Ɗaluta ko? Iya abin da ya hana su yi biyayya bayan su suka nema da kansu shine ganin kashi da suke ma Ɗaluta. To ka daina kallon wani kaskantacce a idonka. Idan ya zama mutumin banza, wannan halayensa suka mai da shi mutumin banza, sai ka yi mu'amala da shi saboda halayensa na banza. Amma dai wai shi saboda kaza ne zatinsa ya sa ka kalli gidan da ya fito ko ƙabilarsa ko garinsa a ce wannan yasa kake mishi kallon kaskanci ko talaucinsa. A'a. Eh. Haka da ka ga irin waɗannan wadda ba su fahimci girman kima na addini ko masu addini ba. Mutum zai je zauna a falonsa. Alarammomi, makaranta ƙur'ani, marubuta ƙur'ani su zo zauna a ƙasa a gabansa yana kan kujera. Amma inda kwamishinansa zai zo kuma zai zo ya zauna a kan kujera. Ga mahaddacin Alƙur'ani duk inda ake nema a cikin Alƙur'ani, amma shi martabansa bai zo, bai kai zauna a kakan kujera ba. Yana musu kallon kima ko kaskanci? Kaskanci. Kaskanci. Inda wani abokinsa arne zai zo akan kujera zai zauna ko kuma ƙasa? Kan kujera. To haka nan falo, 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 akwai falon da in ka shiga kai baka isa zama akan kujera ba. To kai me da kai ka wannan falon? Me da kai ka wannan falon? Allah ya samu dace. Ƙala ya ce, ma mana'aka alla tasjuda iz amartuka. Me ya hane ka ka yi sujuda yayin da muka umurce ka? Ƙala ya ce, ana khairun minhu, ni ne mafi alkhairi a kansa. Kun ji abin da Iblis ya faɗa? To ka daina kallon bayin Allah da irin wannan sifa. Khalaqatani min narin, ka halicce ni daga wuta, wa khalaqatahu min tin, shi kuma ka halicce shi daga tabo. To idan tsakanin wuta da tabo wanne ne yafi daraja? Ai shi Allahn da ya yi su, ai shi ya kamata ya faɗa. Har makara mana aya ɗaya. To ya ce babu lokaci.
منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من
Na'am. An ce sai gari ya waye ya fala da mu. To jama'a sai mu kwana a nan. Cikin ayoyin da za mu yi ta karatu cikin sati 2 zuwa sati 3, duk magana ne akan Iblis da kuma shiri da ya shirya tuntuni domin halakar da bayin Allah. Wannan tsatso na Annabi Adam alaihi salatu wassalam, alwashi yayi zai yi fata-fata da su, iya damuwarsa kar ka dace da rahamar Allah. To yana da kyau kowane musulmi ya zama a ankare da haka. Duk lokacin da zaka faɗa ma wani laifi, ka tuna cewa shaiɗan yayi alkawarin janka zuwa ga wannan laifi. Ka zama a faɗake, ka zama a ankare. Allah ya tsare mu daga kaidinsa. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.